Wani ɗan jam'iyyar siyasa ya fice daga jam'iyyar APC bayan an tara masa miliyan 83. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda kai tsaye yake zuwa muku daga tashar Hausa Media Cycle. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, tasha ce da take kawo muku labaran duniya da al'amuran da suka shafi ƙasar Hausa baki ɗaya. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga kanin labaran kamar haka. Wani matashin ɗan siyasa mai neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC ya yi murabus daga jam'iyyar wanda take da mulki a yau. Ɗan takarar wanda ake kira da Adamu Garba ya faɗi dalilinsa na ficewa daga jam'iyyar, wanda ya alakanta shi da a cusa kuɗi mai yawa a wajen sayan fom ɗin jam'iyyar APC. Ɗan takarar ya bayyana hakan ne a sakamakon fahimtar cewa jam'iyyar tana yi wa duk wani mai neman takara kora da hali ne sakamakon ƙara wannan kuɗin fom. A cewar ɗan takarar, kamar yadda kowa ya sani, jam'iyyar APC jam'iyya ce ta talakawa, jam'iyya ce da aka samar da ita domin al'umma, wanda a ganin sa bai kamata a tsawwala wa mai neman takara da ƙara adadin kuɗaɗe masu yawa ba. Adamu Garba ya ce ya yi niyyar siyar fom ɗin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC ne bayan ya tattauna da tawagarsa. Sai dai a ranar Larabar da ta gabata ne matashin ɗan siyasar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC a shafinsa na dandalin sada zumunta, inda yake cewa jam'iyyar ta bar aƙidunta na alkhairi. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai dangane da ƙasar Hausa da ma al'amura da suka shafi duniya baki ɗaya, kar ku manta da danna channel ɗinmu subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyo da zarar mun saki. Mun gode.